Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Thailand da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta mara sharaɗi bayan shafa kwanaki 5 ana gwabza faɗa. Shugaban Cambodia Hun Manet ya ce yarjejeniyar da za ta fara aiki cikin dare agogon ƙasar wata dama ce da za a samu a tattauna. Takwaransa na Thailand, wato Prime Minister Phumtham Wechayachai, ya yi alƙawarin yin aiki da yarjejeniyar yadda ya kamata.
Cambodia has been pushing for a ceasefire since Friday as its outgunned
Wakilin BBC ce tun a ranar Juma'ar da ta gabata Cambodia ke ƙoƙarin ganin an cima yarjejeniyar tsagaita wuta bayan da sojojin Thailand suka fatattaki na Cambodia daga fagen daga. Ƙarin manyan motoci ɗauke da kayan agaji sun shiga cikin Gaza bayan Isra'ila ta buɗe wasu hanyoyin shigar da kayan agajin da ta toshe sakamakon matsin lambar da ta fuskanta daga ƙasashen duniya. To sai da kuma ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin cewa kayan da aka shigar da su ba lallai su kawar da yunwar da ake fama da ita a Gazan ba.
The Israeli military has said that 120 lorry loads of humanitarian
Wakiliyar BBC ta ce rundunar sojin Isra'ila ta ce manyan motoci ɗauke da kayan agaji 120 da suka shiga Gaza ne aka raba mutanen Gaza a jiya kaɗai. An samu hatsaniya a wuraren da motocin suka tsaya sakamakon mutanen da suka mamaye motocin suna kwasar buhunan fulawa. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce ƙarin wasu mutum 14 sun mutu sakamakon ƙarancin abinci mai gina jiki a cikin sa'o'i 24 da suka wuce. A karon farko manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam biyu na Isra'ila sun ce abubuwan da Isra'ila ke aikatawa a Gaza daidai suke da kisan kiyashi. Cikin wasu rahotanni da suka fitar a karo daban-daban, ƙungiyoyin sun bayyana irin hare-haren da ake kaiwa wanda ke haddasa mutuwar jami'an lafiya da kuma tursasawa Falasɗinawa barin muhallansu a matsayin abin da bai dace ba. Ƙungiyoyin sun ci irin wannan matakan da Isra'ila ke ɗauka yunƙuri ne na kawar da al'ummar Gaza baki ɗaya. Tuni dai Isra'ila ta musanta aikata kisan kiyashi akan al'ummar Gaza. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban mai shiga tsakani na Tarayyar Turai ya kare yarjejeniyar kasuwancin da suka kulla da Amurka, inda ya kira ta da yarjejeniya mafi kyau da mahimmanci da aka cimma a ƙarƙashin wani yanayi mai sarƙaƙiya. Maroš Sefcovic ya ce wannan yarjejeniya ta fi rikicin kasuwancin da ake ciki da Amurka muhimmanci, wadda ya ce ya sanya ayyuka miliyan 5 na Tarayyar Turai cikin haɗari. Yarjejeniyar na da mabambantan ra'ayi, inda Prime Minister Faransa Francois Bayrou ya bayyana ta a matsayin wadda aka miƙa wuya. Ita kuma Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta ce ko shakka babu matakin cin yarjejeniyar daidai ne, to amma kuma ta bayyana 'yar damuwa a kai.
Bisognerà lavorare ancora sull'accordo perché
Ta ce dole ya aiki sosai akan yarjejeniyar, domin abin da aka cimma kuma aka sanya wa hannu an yi shi ne bisa da doka ta tanada. To amma dole a sake duba da kuma aiki a kai ta yadda ba za a samu ta matsala ba a nan gaba. Wakilan China da Amurka na ganawa domin tattaunawa muhimman batutuwan da suka shafi kasuwanci. Manyan jami'ai daga ɓangaren tattalin arziki ne ke halartar tattaunawar, wadda ake yin ta da nufin kaucewa sanya haraji mai yawa akan kayayyakin da ake shiga da su ƙasashe, wanda kuma hakan ya janyo karuwar hawa farashin kayayyaki a duniya ma baki ɗaya. Dukkanin ɓangarorin, wato Amurka da China, sun bayyana kyakkyawan fata a game da sakamakon tattaunawar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa da BBC.
Cambodia da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta mara sharaɗi tsakanin dakarun su farawa daga tsakar daren yau. Prime Minister Malaysia Anwar Ibrahim ne ya sanar da cimma yarjejeniyar a birnin Kuala Lumpur, inda aka gudanar da tattaunawar farko tsakanin ƙasashen biyu tun bayan barkewar rikici a makon da ya gabata sakamakon barazanar da shugaba Donald Trump ya yi ta dakatar da tattaunawar kasuwanci da ƙasashen biyu har sai sun daina yaƙin. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Zaman tattaunawar da Malaysia ke jagoranta na zuwa ne bayan shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ba zai tattauna komai game da batun kasuwanci da harajin Amurka kan kayan da Cambodia da Thailand ke shigar da su ba, alhalin suna gwabza fada tsakanin su. A yanzu kuma Malaysia ce ke samun yabawa. Firaministan Malaysia Anwar Ibrahim shine ya fitar da wannan sanarwa A gaban takwarorinsa na Cambodia da Thailand, wanda za ta fara aiki da tsakar daren yau. Ya kara da cewa ƙasarsa da mambobin ƙasashen yankin gabashin Asiya za su zuba ido domin ganin tsagaita wutar ta yi aiki.
Both Cambodia and Thailand reached a common
Ya ce Cambodia da Thailand sun fahimci abubuwa kamar haka: za su tsagaita wuta nan take da za ta fara aiki ranar 28 ga wannan watan. Wannan matakin farko ne mai mahimmanci da kuma tsaro ga ƙasashen biyu.
Towards de-escalation and the restoration of peace and security.
Masu sa ido na ƙasashen Amurka da China su ma suna wurin wannan tattaunawar. Firaministan Cambodia Hun Manet ya ce tattaunawar mai kyau ce, kuma yana fatan hakan zai kawo ƙarshen yaƙin. Dama kuma tun a ranar Juma'a ƙasar ke ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar, to amma kuma Thailand na noƙewa. Alamun makaddashin Firaministan Thailand Phumtham Wechayachai babu yabo babu fallasa kan yarjejeniyar, to amma kuma ya alkawarin ƙasarsa za ta mutunta tsagaita wutar. An dai ci gaba da ruwan bama-bamai da makamai masu linzami daga ɓangarorin biyu a daidai lokacin da ake wannan ganawar. Masana kuma na cewa za a ɗauki lokaci kafin lamura su daidaita a iyakokin Cambodia da Thailand, inda mutane da dama suka mutu da jikkata da kuma lalata gidaje, wasu 200,000 kuma sun rasa mahallansu a faɗan da aka ɗauki kwanaki 5 ana gwabzawa tsakanin Thailand da Cambodia.
Rahoton Badriya Tijjani Kalarawi kenan. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Zamfara sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kashe mutum fiye da 30 cikin mutum 56 da suka yi garkuwa da su watannin baya a garin Banga da ke karamar hukumar Kauran Namoda bayan sun kasa biyan kuɗin fansa. Rahotannin sun ce bayan biyan kuɗin fansar ne kuma suka sako mutum 18 tare da kashe sauran. Manir Haidara Kaura shine shugaban karamar hukumar Kauran Namoda, ya kuma yi wa Aisha Aliyu Jafar karin bayani.
Abin da ya faru kamar wata 4 cikin na 5 da suka gabata, 'yan fashin daji sun yi kutse inda suka shiga Banga, ɗaya daga cikin mazaɓu na Ƙauren Namoda, inda suka yi garkuwa da mutum 56. Bayan sun nemi kuɗin fansa kuma an yi ƙoƙari an tara abin da aka tara an basu. A daga nan a shekaran jiya suka dawo da mutum 18, wanda ya haɗa da mata 17, yaro ƙarami ɗaya, inda suka hallaka mutum 38. Bayanin da muka samu, sun yi masu yankan rago ne.
To ko me yasa aka kashe wasu, wasu kuma aka sako su?
Dama 'yan fashin daji haka suke yi. Ya danganta daga irin waɗanda ka faɗa hannunsu. Wasu sukan sako mutane bayan sun karɓi kuɗin fansa, wasu kuma sukan kashe wasu su saki wasu, ko kuma su kashe gaba ɗaya.
To ka bayyana cewa waɗannan mutanen an sace su ne kamar watanni 4 zuwa 5 baya. Shin ba a sanar da jami'an tsaro ba ne?
A alhakikanin gaskiya jami'an tsaro ba sa yin ƙoƙari. Za mu iya cewa ba wani gudunmuwa wadda ya kamata su ba da wadda suke badawa. Illa dai irin ƙoƙarin da shi mai daraja gwamna ya yi na samar da askarawa na jihar Zamfara, su ne suke iya ƙoƙarin su na ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsala. Amma matsala ce wadda take buƙatar cikakken haɗin kai daga sojojin Najeriya domin a ga cewa an kai ƙarshen ta.
Wasu rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun saka kuɗi miliyan 1 ne kuɗin fansa kan kowane mutum, kuma waɗanda aka sako ɗin su sun biya ne, sauran kuma ba su biya ba aka kashe su.
Eto da yake duka bayani ne, abin da bayani ya zo mana cewa an nemi miliyan 50 kuma sun ba da, amma duk da haka sun kashe 38. Wannan kashe su, su ne suka san dalilin su na kashe su. Mutane ne waɗanda ba sa da tunani, ba sa da tausayi, kuma ba su da hankali, ba su gane cewa 'yan uwansu ne suke kashewa. Sun manta cewa za mu haɗu da mu da su duka lahira, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai hukunci a kai. Sun daɗe suna irin wannan, amma gwamnati tana nan tana iya bakin ƙoƙarinta domin ta ga cewa an kai ƙarshen irin wannan matsala.
To waɗanda aka kashe ɗin an dawo da gawarwakinsu ne?
Suna wurin 'yan bindiga. Ai so da yawa idan aka kashe ba sa bari a samu ɗauko gawar domin a yi mata sutura da sauransu.
Su waɗanda suka dawo kuma fa, kamar wani hali suke ciki a yanzu haka game da lafiyarsu?
Eh, dukansu suna cikin wani mawuyacin hali, amma dai a gwamnatance mun sa a ba su magani duk da suke buƙata wanda zai dawo da martabar jikinsu, kuma mun sa a ba su abincin da ya dace wanda Shi ma zai gina jikinsu su dawo cikin hayyacinsu. To ana na ana yi gwargwadon hali.
To kamar wani hali ake ciki yanzu haka a garin, musamman ma 'yan uwan waɗanda aka kashe ɗin?
Da mu da 'yan uwansu duka muna cikin halin jimami, tashin hankali da kuma tausayi irin halin da muka tsinci kanmu na ganin cewa an kashe mutum rayuwa har 38. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahadar su, wayanda kuma suka dawo Allah ya dawo musu da lafiyar su kuma ya kare ya tsare gaba.